Allah ba, sai a tsaya akan wasu bakwai. In mun samu dama, ƙila za mu yi muhadara akan asha'ira. Za mu fito da, idan su ma wani yanki ne na ilmul kalam, za mu fito da bayan dan su ne ragowansu a cikin mu yanzu. Mu fito da waɗannan siffofi da yadda suka yi tasiri cikin ƙasar Hausa, da yadda mai infiraji Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kanshi da gafara, ya waƙe ta, ya waƙe asha'ira da siffofin nan bakwai. Allahul mustan. Ka san mun girma mun ga almajirai da waƙan infiraji suke bara a da, yanzu yana jin ba a cika samu ba. Waƙan infiraji ta ratsa ƙasar Hausa ko ina, tana wakiltar addinin mutane. Ba wai kuma wannan bayanin mun ce ma mai infiraji ɗan bida'a ba. Nan yanzu daga kai bayanin bida'a mutane shikenan a ce ka zage su. A'a, ba mu ce bida'a ba. To ai uwa uba Ibn Hajar ma ba ash'arin ne. Ko muna karanta Fathul Bari, an ce mai dan bid'a kenan, amma babu shakku ya zo da bid'a, babu shakku. A babin al'asma wa sifat ba a dogaro da shi. Akwai maganganu na bata da dama wanda dole ne a yi raddinsu, a zubar da su. Dole ne a zubar da su, ba a aiki da su. Amma ba ɗan bid'a ba ne shi. Me yasa? Saboda dalilan tabbatan shi bid'a bai tabbata ba. Dole akwai mawani da sai an duba. Ko an mai nasiha, ya yi raddi, ya yi faɗa, ya yi kace-kace da Ahlus sunna, ba ka samu haka ba. Shehu Usman bin Fodiyo ba ash'ari ne, ya tauhidin ash'ariyan yayi. Imamun Nawawi ba ash'ari ne, amma kuma mun ci alhamdulillah shi uban tafiyan al'ash'ari ya bar aqidar kuma ya dawo daidai, ya bi hanya ta Ahlus sunna wanda babu wannan asha'iranci ciki. Don haka ba an ce wai dan yana ba ash'ari mun ce shi dan bid'a ba ne, la. Amma ash'aranci bid'a ne. In ka natsu da kyau zaka iya rabewa. Wannan bid'a ne. Ashe ba wai dan kayi bid'a sai ka zama dan bid'a ba. Dan adalci na sunna akwai matakai da ake bi a gani, a ce yaya wannan, yaya wannan, yaya wancan, shine abin yake. To wannan dai hazzaraka min julusi ma ulama kalam, bayan da ya hazzara mu game da zama da malaman ilmul kalam, to hazzaraka min aljulusi ma'a firqa ukhra dalla. Yanzu kuma sai yana hazzara kama a firqatin ukhra dalla, wata kuma ƙungiyar ta daban batacciya, wahum sufiya, su ne sufaye, alladhina ya'buduna Allah bil bid'i wal muhdathat, wanda suke bauta ma Allah da bid'a da bid'o'i, sababbin abubuwa. Yanzu ka zo ka kewaye wani farin kyalle kana zikiri, Allah ne ya sa ka wannan? Annabi ne ya koya maka wannan? Ya mance ne bai koya ma ba har ya tafi, sai kai ka tuna sai ka zo da shi. Nan muhdathat ne da bid'a. To su suna bauta ma Allah da bid'o'i da muhdathat. In kuma ka koma ɗaya gefen, a ta buga ƙirji ana rawa a masallaci, musamman mutanen Turkiya 'yan addinin safa, maza su sanya wani skirt su ta juyawa, su ta juyawa, su ta rawa, duk zikiri ne. Da mutanen Morocco, irin waɗannan zikirori da bid'o'i haka sufaye suke, allati ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da komai a kai ba, Allah bai taɓa cewa mi ba, an je an kirkiro an koya wa mutane shi. Wa yatrukuna sunna, sai su bar sunna a gefe, su ta bin ra'ayoyin shehunai da waliyansu da malamansu da ƙungiyoyinsu. Bal la ya'bithuna bil hadith wala ya'bithuna bi talab al ilmi, la ya'ba'una, afwan, ba su himmantuwa su mai da himma wurin neman ilimin hadisi, wala ya'ba'una bi talab al ilmi, ko su mai da himma wurin neman ilimi. Yaya aka ce ayi wannan? Ya aka ce ayi wannan? Shine ilimi. To su wannan bai dame su ba fa. Bal wa yuhadhirun min talab ilmi, Su hana ɗalibai neman ilimi suke yi ma, hanawa ma suke yi. Wai ka tafi karatu, ka je neman ilimi, ka shiga islamiyya, ka sai su hana. Ya na cewa suke talabul ilmi yashghaluka an zikirillah, neman ilimi zai shagaltar da kai ne kawai daga ambaton Allah. Ka tafi da littafi, ka je ka koyi wannan, ka koyi ahlari, ka je ka koyi arba'una hadis, to baka zo ka yi zikirin juma'a ba, muna ta jiran ka, wai ka tafi islamiyya, baka zo ka yi zikirin safiya ba ma, ko suna da shi ban sani ba, ko da na yamma. Su suke kirkiro abubuwan su, a zo a yi wannan, a zo a yi wancan. To kai baka samun halarta, kana ta makaranta, sai su riƙa cewa su suna hana ka. Sannan ya shigaluka anil ibada, yana shagaltar da kai daga ibada. Wa hadha dalalun, wannan bata ne, li anna al ibadata la tuslih, ai ibadar kanta bata ingantuwa, wa dhikru la yuslih, ambatan Allah ma baya ingantuwa, illa idza kana ala wufqil kitabi was sunna, sai in ya dace da koyarwar alqur'ani da sunna. Wala yakunu zalika illa bil ilmi, wannan ba zai yiwu ba sai da ilimi. Walidhalika dallu wal iyazu billah, da wannan ne suka bace, Allah ya mana tsari. Zahidu fil ilmi wat ta'allum wa qalu lin nasi, suka nisanci ko kuma zahadu fil ilmi, suka nisantar da mutane wurin neman ilimi, wa ta'allum, da koyon ilimi, wa qalu lin nasi, sai suka riƙa cewa mutane ishtaghilu bi dhikrillah, ku shagaltu da ambaton Allah, ku ta zikiri, ishtaghilu bil ibada, ku shagaltu da yawan ibada, ku ta salloli da azumi. Hadha huwa ainu dalal. Malam Fauzan ya ce wannan shine haƙiƙanin bata. Amma a kunne da daɗin ji, ku shagaltu da zikiri, ku shagaltu da sallah da azumi, da daɗin ji, amma bata ne. Li'anna al ibadata wa dhikra la yuslihani illa idza kana ala ilmin sahihin, domin da sallan da ibadan da sauransu da zikirin ba sa ingantuwa sai in kayi ne akan ilimi ingantacce. To su ba ilimi, in ya ga dama ma ran juma'a zai zaɓa ya azumin, kuma hana yin azumi ran juma'a. Wai sai a yabi mutum wai ya yi sallah raka'a 1000 cikin dare. To wanda ma aka zo mana da ya zo mana da addinin, matar shi da take ganin kwanciyar shi da tashin shi ta ce bai taɓa yin sallah fiye da raka'a 11 ba. To a cikin dare awa nawa ne daren har da za ka iya raka'a 1000? Yanayin ƙasashen Laraba sananne ne daransu da daransu da namu kusan babbancin ba yawa, kusan iri ɗaya ne. To ana sallan isha'i ƙarfe 8, an yi subahi ƙarfe 5, yanzu daga 8 ɗin nan zuwa 5 awa nawa muka samu? Awa nawa? A'a, 8 na dare ana yin isha'i da lokacin da za a kira sallar subahi awa nawa? Awa 9. To ka raba 1000, mu ma ƙara musu kyautar ɗaya, 10, don yi mana sauƙin lissafi. To raka'a 1000 ka raba shi cikin awa, kowace 1000 ka raba ma 10, nawa zai bayar? 100. A kowane awa ɗaya ana raka 100. A awa ɗaya muna da minti 60. To ka raba 100 ɗin nan cikin 60, a kowane minti za mu ga raka da yake. Ku buga mana da wayan ku mu gani. 60, 100 a raba ma 60, ɗaya da na 1.6. To kaga zai yi raka ɗaya da rabi a kowane minti ɗaya, saƙon 60 an yi raka ɗaya da rabi. Mu ma tsaya da lissafin ma'anan, a cikin minti ɗaya ka yi raka ɗaya, har ka shiga raka'a ta biyu ka yi rabinta. A sallar nan akwai kushu'i? Maganan kushu'i babu a wannan, babu natsuwa a cikin sallar nan. Ana siffanta sallar manzo Allah sallama in ya kusa ruku'u, in yana yi a zaune kenan, Sai ya miƙe ya karanta ayoyi nawa kafin ruku'u? In ya kusa ruku'u zai miƙe sai ya karanta kwatankwacin aya nawa? Ina so ne kuku tuna mana. Na? 60 ko 100? To ma ɗauki ƙasa, ma ɗauki 60 da kuka ce. Wai ya kusa ruku'u kenan sai ya miƙe ya aya 60. Minti nawa kake ɗauka za ka karanta aya 60? Ko ma marasa tsawo sosai haka, kamar irin ka ɗauki masu ayoyi 55 wurin 60 ɗin, ka ga nawa za ka karanta. To kaga mafi ƙaranci ƙila mu ce 5, 10 dai. To wace sallah ce ka yi mata ruku'u, ka yi sujada, ka yi azkarun ciki, ka yi fatiha, ka yi sura, duka a cikin wato ƙasa da minti 1 ka gama raka ɗaya har ka shiga raka'a ta biyu? Da wannan za ka iya fahimtar cewa addinin sufiya addini ne na shauƙ da muhabba kawai, amma ba addini ne na ilimi da bin ka'ida ba. In kai magana a ce ka zagi waliyai, in waliyai sun yi fushi da kai kaza da kaza zai faru. Gwargwadon yadda irin waɗannan waliyan suke fushi da kai, gwargwadon yadda Allah zai so ka ba. Da waɗannan waliyai ne? Babu ilimi ya za ka samu waliccin Allah? Ba kai aiki da abin da Allah ya turo manzan shi da shi ba, ya za ka zama waliyin shi? Dole ne ka yadda in dai ka zaɓi kai ma Allah bauta, sai kai baƙin jini a wurin waɗanda su kuma ba mutanen gaskiya ba ne. To akwai wanda duka kowa ake son shi? Waye wannan? A cikin annabawa an same shi? Balle cikin malamai na sunna? Kai har fajiran ma ba su isa ba, saboda wasu mutanen kirki ne ba sa son fajiran kuma. Yanzu wani da ya fito daga yankin Iran, saboda ya nuna ma Amurka yatsa, sai duk aka ce ga waliyin zamaninmu ya zo. Mutanen shi kamar su cinye shi ɗanye. Ko da ya mutu, gawar ma ba hanya wuce da ita, sai dai jirgin sama kuma, sai helicopter kuma, saboda miliyoyin mutane. To tun dai da kabarin ba a sama yake ba, dole dai a sakko da ita. Da aka sakko da itan, kafin a kai kabarin duk sun jajjanye likafanin, sun tsirara da shi. Gashi nan har yanzu a YouTube akwai ina ana gani. Saboda tsananin farin jinin yan bid'a, kun ji ga yadda yan bid'a ke son mutanensu. Gawar ma likafanin ba zai tafi kyauta ba, gara mu yage wani abu mu ajiye a gida, zai mana maganin ciwon ciki. In ana da wata buƙata za a roƙi Allah da shi. Ina da ƙyallen wane a cikin gidana. Eh, tsirara gawa. Allah ya tsare mu daga yan bid'a da bid'a, duniya da lahira kuma. To yanzu a cikin masallacin nan wane ne yake ƙaunan Khumaini? Duk ahlus sunnan arziki ma na duniya kakkaf baya ƙaunan Khumaini, saboda ɗan ta'adda ne na ƙarshe a sunnan manzo Allah sallama, ba ta'addancin da bai ma sunna ba. To don haka kaga kenan ba wani mai farin jini. Dole ne ko dai a soka mutanen Allah su soka, ko mutanen shaidan su soka. Ka zaɓa suwa kake so su soka. Annabi ya gaya mana idan Allah ya so bawa zai gaya mala'iku su so shi, sai karkato zukatan bayan Allah na ƙwarai duk su so shi, saboda ya kama sunna. Amma in ka ki kama sunna aka jarrabe ka, sai kai sulhu da mutane, waddu law tudhinu kenan fayudhinun, kai mudahana, sai mutuncinka ya kife ya zube. Kamar yadda muke gani, kamar yadda muke gani, wasu wai su sun ji tsoron kasi bakin jini, Sai suka fito suka yi wani jawabi wai don su barantar da kansu. Shikenan sai suka yi bakin jini kuma wurin mutanen sunna.